Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan jaridar TRT Africa ce ta ɗora wani rahoto wanda take cewa UAE gold import from Sudan rose by 70% in 2024 despite war. Rahoton yana da tsayi sosai. Abin da ake cewa, haɗaɗɗiyar daular Larabawa da ake kira Dubai, zinariyar da take shigowa da ita, wacce ake shigowa, ta ƙaru da kaso 70 cikin 100 daga shekarar 2024 zuwa 2025 ɗin nan. Mun kalli 2024 kafin a fara wannan ƙazamin yaƙin, to 2025 ɗin nan an samu ƙaruwar wato zinariyar da take shigowa ƙasar ta Dubai ya ƙaru da kaso 70 cikin 100. Wanda rahoton yana cewa akwai kuɗi, wato zinare ya shigo da yawansa ya kai tiriliyan 12. Adadin kuɗin ya kai tiriliyan 12. Zinaren da Dubai ta karɓa a wannan shekara, wanda da yawansa ya fito ne daga Sudan. To wannan shine dalilin wannan yaƙi, yan uwa. Suka rufe ido suka yi ta kashe bayan Allah. Rana guda, a cikin abin da bai wuce kwana 3 ba, an kashe mutum tsakanin mace da namiji da yara da ƙanana sama da 60,000 da wani abu. Mutum ɗaya an same shi ya kashe kusan mutum 1,000, mutum ɗaya kawai. Duka rahotannin da ake ɗorawa, wallahi ba a iya faɗar hakikanin jama'a da aka kashe a Sudan ɗin nan. Akwai rahoton da na kawo muku, yan uwa. Kwantena ce guda da aka buɗe, kasusuwan al'umma aka samu. Kwantina guda kasusuwa ne kawai, an ƙone mutane kawai sai kasusuwan su. Kwantina fa, kwantena wacce muke ɗauka kaya da ita. An buɗe kwantenar, ba abin da aka samu, kawai makona ce ta ɗan adam. An cika ɗan adam dam, an ɗora kwantina wata sai da ta ƙone, nama da komai ya ƙone, abin da aka samu kasusuwa kawai. Mun kawo rahoton dam take. Duka wayannan mafi yawa makaranta Alqur'ani ne, mafi yawan wayanda ake kashewa makaranta Alqur'ani ne, makaranta Alqur'ani ne. Mafi yawan wayanda Boko Haram suka kashe makaranta Alqur'ani ne, makaranta Alqur'ani ne. Suwa suke wannan aikin? Dubai ce. Anya Dubai ita za ta iya wannan aikin? Anya Dubai za ta iya wannan aikin? To irin wayannan abubuwa ne da wayanda yanzu abin da zai baku mamaki, yan uwa, duk irin kisan da ake yi, ku tambayi malamai, ina nufin wayannan malaman da da muke samun labaran Gaza a hannunsu, ku tambaya me yasa suka daina labaran yanzu? Me yasa duk kisan kiyashin da ake yi a Sudan, me yasa ba sa dorawa, ba sa magana akai, ba sa ko da baki ne su addu'a da Allah jama'a mu taya ɗan uwanmu na Sudan addu'a, ma hali suna cikin wani hali, me yasa ba sa yi? Me yasa ba sa yi? Wallahi abin da yasa ba sa yi saboda Dubai ce take, kuma Dubai tana daga cikin ƙasar da take ɗaukar nauyin su, take biyan su, take gina masa masallatai, take taimakon su, take sa musu salary, suke cuwacuwa su tsakanin su da ita. Saboda kawai Dubai ahlus sunna ce, bayan ahlus sunna ce tana ɗaukar kuɗaɗe tana biyan su. Duk barnar da za ta yi, duk kashe al'ummar da za ta yi, wallahi ba za su ce komai ba, ba abin da za su faɗa. To wannan shine halin da ya kamata ku gane, siyasar da ake yi wacce ake iya ɓoye gaskiya a cikinta. Sai mutum kana tunanin gaskiya yake faɗa, amma da zarar lokacin faɗar gaskiya yayi akan Kano sai ka je shiru. Daga nan zaka gane gaskiya da ke faɗa maka, amma daidai lokacin da gaskiya ta yi mai daidai, amma in gaskiya da ta biyo ta kansa to sai ka ji shiru. Duk abin da ke faruwa a Sudan, wato masifar da wayannan bayan Allah suka gani, yan uwa, musamman a wannan yan kwanaki, wallahi tallahi ta wuce hankalin dan adam, ta wuce hankalin dan adam. Jiya nake kallon rahoton da ministan lafiya, ministar mata take faɗa da ministan lafiya suke faɗa na Sudan, cewa ba a da lissafin adadin matan da aka yi fyaɗe. Yarinya ko bata balaga ba ta tsira ba. Haka za su ɗauko ƙaramar yarinya, su ɗauko babba, su ɗauko ya, su ɗauko ƙanwa, su ɗauko uwa, su ɗauko ƙanƙanuwar yarinya, kowace su mata fyaɗe. Ba wanda ya tsira. Kuma bayan sun gama su harbe su. Al'ummar manzon Allah fa ake wannan, al'ummar Annabi Muhammad fa ake wannan. Shin wannan abin ba shine ake a Najeriya ba? Akwai wanda zai iya faɗar adadin matan da aka lalata a Maiduguri? Akwai wanda zai iya faɗar adadin matan da aka lalata a Katsina, wanda aka lalata a Sokoto, wanda aka yi a Zamfara? Akwai wanda zai iya faɗar wannan adadin? Kuma su ma irin wannan ake musu. A ɗaura uba akan idansa, akan idansa, akan idansa, yana ji yana kallo, akan idansa za a kama yarsa, za a kama matarsa. Wannan rayuwa mai amfanin ta? Ka tsaya kana tsoron kaka mutu, to ba wanda ka mutu da wannan ba. Wallahi gundun mutum ya faɗi ya mutu, babu namijin da zai ga wannan bai ji burin ya mutu ba. Me kuma ya rage maka? Har yanzu kana tsoron kaka mutu, kana tsoron kar gwamnati ta kama ka, kar kaza, kar kaza, kuma bayan ka mutu. Jama'a, ku rayu, ku dawo da rayuwarku, ruhin ku ya dawo cikin jikinku. Haƙƙi ne akan gwamnati ta ba mu kariya akan dukkanin barazana. To ta kasa. Kowa ya yarda gwamnati ta kasa kare 'yan Najeriya. Ba wata fitina da za ta wanzu a duniyar nan, a wata ƙasa, kuma abubuwa irin wayannan suna faruwa na rainin hankali, amma a rasa yadda za a yi shi. To ta kasa. Ko ɗan shekara 5 a Najeriya ya fahimci cewa gwamnati ta kasa, ta kasa, ta kasa. Mun ɗauki matsaya, za mu tafi gurin Allah da addu'a, kuma duk hanyar da Allah ya nuna mana ce ta bi, kuma za mu bi ta. Ba za mu yi ta mutuwa da irin wannan bakin cikin ba, ba za mu zauna zuciyarmu ta fashewa ba. Abin nan ƙara ƙarfi yake, ƙara ƙarfi yake, yana zuwa har gurin da da bai zo ba. Ba za mu ƙyale wannan ba. Muna ta magana tun abu na Maiduguri, ya fasa ya taho Yobe, ya fasa ya taho ko ina, yanzu gashi ba inda babu shi.
Ba za mu zauna mu zura ido a ta shigo mu har sai an gama lalata mu gaba. Ina mazantaka ta mu take? Namiji Allah ya yi shi dan ya kare iyalinsa. Idan kana kwance a gida barawo ya shigo, wa yake fara motsawa? Iyalinka za su koma su lalube ka ne. Kai suke nema ka ba su kariya. Kai ne mai ɗaukar sanda ka fito, kai ne mai ɗaukar fitila ka fito ka ji menene yake faruwa. Kana iya kare iyalinka, kana iya bawa iyalinka kariya da dukiyarka, kana iya bawa iyalinka kariya da duk abin da zaka iya. To in mun yi sake, za a zo lokacin da za a shigo gidan naka, wukar taka da komai naka ba zai amfani ba. Wayannan ƴaƴan da suke neman ka ba su, wayannan ƴaƴan naka da matan naka da suke dogaro da kariya da babansu, a gaban uban nasu za a wulaƙanta su, za a keta alfarmasu. Babu wani namiji da zai rayu rayuwa mai kyau bayan ya ga wannan abu da idanuwansa, babu wallahi. Ba wani namiji da zai rayu. Daga wannan lokacin ya gama da ciwon zuciya kenan, kuma mutuwa zai. To da mutu ni kadai ba gwanda mutu mu biyu ba. Kai da ka kashe ni, ka kashe ni, domin ka kashe ni ai. Duk wanda ya mun wannan ya kashe ni na mutu. To gwanda ya mutuwa biyu, kai ka mutu ni na mutu. Zalimai sun cutar da mu, sun kyankyasan mana 'yan ta'adda a cikin mu. Idan mun kalli su ma fuskar 'yan ta'adda, wani soja ne yake jin daɗi ya saita bindiga yana harba da ƙasa. Ɗan ƙasa ne, ɗan ƙasa ne, kasan ɗan ƙasa ne. Kai da aka yi ka danka kare ɗan ƙasar. Wani soja ne, ku tambayi sojin ku ji, wani soja ne yake jin daɗi ya ɗauko bindiga yana harbe ɗan uwansa ɗan ƙasa? Wani soja ne yake jin wannan daɗi? Wani ɗan sanda ne yake jin daɗi ya harbe ɗan uwansa ɗan ƙasa? Wanda aka ce an kirkire ne dan ka ba wannan ɗan civilian ɗin kariya. Wasu mutane sun jirkita mai kwalwa da aqida, an jirkita mai kwalwa da ƙwaya, an jirkita mai kwalwa da socialization. Yau ya fito yana yakar gwamnati, yana yakar al'umma. Babu wani shugaba da zai ji daɗi ana kashe 'yan ƙasarsa, ana rage population ɗinku. Yau an kai mata da ku ne, in kun kashe su ku ce kun yi nasara kun kashe 'yan ta'adda, kuma kun kashe al'umma ƙasar ku. In sun kashe ku su yi nasara su ce me? Sun kashe 'yan ta'adda, sun kashe 'yan uwanku. Kuna kashe junanku da kanku. Duka wannan ina mafita? Tana hannun shugabanninmu da suka siyar da mu, tana hannun jagororinmu da suka siyar da mu. Wallahi da mu ga wannan wulakancin, gwanda Najeriya mu fada yaki da dukkanin azzaluman ƙasar, gwanda Najeriya a samun takunkumi a rufe ƙasar, ba shiga ba fita, wataƙila ya zama sanadiyar samun yancin mu kamar da Iran ta yi. Yau ana shiga ƙasar Iran a kashe mutum ɗaya, yau ana shiga ƙasar Iran a ɗauki mutum a masa fyaɗe, yau ana shiga ƙasar Iran a masa wannan gancin. Wannan ɗan ƙaramin misali ne, wannan ɗan ƙaramin misali ne. An taɓa tambaya ta me amfani ko ina ganin lokacin da ta faɗa alfanan alherin da takunkumai suka haifar wa da Rasha, takunkumi ya haifar wa da North Korea, takunkumi ya haifar wa da Iran. Ake cewa ko ina addu'ar Allah ya sa a sa wa Najeriya takunkumi, nace eh. Yau da za a sa wa Najeriya takunkumi akan harkar wutar lantarki kawai, ka jira wata 6 ka gani, duk sai mun samu wutar lantarkin mu. Masu basira suna nan, dan kuɗi kalilan za a ba su su samar da wutar lantarkin. Masu basira da baiwa suna nan. Najeriya ba ta buƙatar sai ka shigo mata da wani ƙwararre daga wani guri. Komai muna da shi, Allah ya ba mu. Ba abin da Allah ya babu wani mai kalan ilimi da Allah bai kama da shi ajiye mana ba. Abin da muke kawai matsalar mu shine shugabanninmu, shugabanninmu, shugabanninmu. Ba na yanzu nake magana ba, shugabanninmu tun na baya, shugabanninmu tun na baya ba su shiryo mana gobe mai kyau ba, ba su shirya mana ya za mu rayu ta gobe mai kyau ba, ba su kalli haɗarin da za mu shiga ba, ba su gina mana gwadabe ba. Da yawa wa'anda muke kallon jagorori ne, da yawa wa'anda muke kallon su ne in abu ya same mu za mu zube gaban su, to yaran wayancan tsinanin ne. Kai zaka je gaban su ka tsugunna ka faɗi kukanka ga abin da ake yi, kuma su za su shirya za su ga bayan ka. Amma albishirinku, wannan lokacin da kun ci banza, banda wannan lokacin, wallahi tallahi duka sai Allah ya tona asirinku. Kuma wannan guguwa wallahi ba ɗaya za ta bayyana numfashinsa. Wataƙila Allah ya ja ranku ne don ku gani da idanunku, ku ga rushewar iyayen gidanku akan idanku, sannan kuma ku ga rushewar ku akan idanunku.